Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami. Kuma cikin yarda Allah, alƙawarin da muka yi muku na ci gaba da kawo muku amfanin 'ya'yan zogale, a cikin yarda Allah za mu ci gaba da shi a yau. Ga mai fama da tsutsar ciki, ana cin ɗanyen zogalen shi kanshi ɗanye, yana maganin tsutsar ciki. Tsutsar ciki in ta dame ka, ka ci gaba da cin ɗanyen zogale, insha Allahu za ta tafi. Ga mai kama da sanyin ƙashi ko wani kumburi, sanyin ƙashi ko wani kumburi, za a soya wato 'ya'yan zogalen. Bacin an soya su an daka su, sai a haɗa su da man kwakwa, sai a riƙa shafawa a gurin. Insha Allahu rabbi za a nemi wannan sanyin ƙashi ko kumburin a abin nan. Ga kuma masu ciwon X, sida kenan, me ake ce mata, ƙanjamau. Idan mutum ya dawwama da shan ruwan zogalen, dafaffen ruwan zogale, insha Allahu rabbi yana rage raɗaɗin ciwon, kuma ana sa ran ma in Allah da za a samu sauƙi matuƙa akan wannan abu da ake na sida, na ciwon X. Wato 'ya'yan zogale da 'ya'yan ɓaure, 'ya'yan zogale da 'ya'yan ɓaure ana daka su guri ɗaya. Bacin an daka su guri ɗaya, sai a riƙa sha a nono ko kunu. Yana maganin ciwon anta da ƙoda. Bacin an daka su. Zangarniyar zogale kuma ita gaba ɗayanta, wannan zangarniyar wanda yake tsawo, gaba ɗayanta da ita da 'ya'yanta a dake su, a dake su gaba ɗaya, a dafa, sai a riƙa dafawa da kanumfari da masoro da kimba, a riƙa sha. Shi kuma yana ƙara kuzari da ƙarfin ɗa namiji. Su kuma mata idan suka yi haka, yana ƙara musu ni'ima a cikin jikinsu. Da fatan za a gwada, kuma idan aka gwada aka ga amfanin shi, a tura ma 'yan uwa. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.